Eto, da farko sunana Abubakar Sani Dambuwa, ɗan jarida daga nan jihar Sokoto. Eto, gaskiya bayan shafi aƙalla shekaru 26 ana gudanar da mulkin demokuraɗiyya a Najeriya, ba za mu iya cewa babu ci gaba ba, domin shi mulkin demokuraɗiyya matuƙar al'ummar ƙasa na da 'yanci su fito su faɗi albarkacin bakinsu. So za mu iya cewa mulki ne na demokuraɗiyya, ba kuma mulki na danniya ba ko kuma mulki irin na mulkin soji. So sai dai kuma abin da ba mu gane ba shine a Najeriya yadda ake yin demokuraɗiyya ɗin daban da kuma yadda aka kwaikwayo ta daga ƙasashen Turawa, musamman ƙasashe irin Amerika da sauran ƙasashen duniya da ke tutiya akan tabbatar da mulkin demokuraɗiyya. A Najeriya kowa ya san cewa ana wani mulki ne mai cike da idan shugaba ya kai ga madafun iko, to fa sai dai abin da Allah ya gani kawai, ya karkato hankalin shi ya dawo ya yi ma al'umma aikin da za su iya samun wani abu na ci gaba. Idan muka yi la'akari da cewa mulkin dimokuraɗiyya ya ba wa al'ummar ƙasa damar su fito su bayyana ra'ayinsu akan abin da suke ganin cewa ba daidai ba ne ana shugabantar su. So idan muka duba a shekarar da ta gabata, al'ummar Najeriya sun fita sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da matsin tsadar rayuwa, kuma duk da haka wasu daga cikinsu ma sai da aka kama su aka kai su aka ɗarme, wasu ma sun rasa rayukansu. Kuma mulkin dimokuraɗiyya ya ba da dama al'umma su fito su yi zanga-zanga, matuƙar ba za su ci zarafin wani ko kuma su ci zarafin ko kuma su yi wani abu mai kama da wanda ya saɓa doka ba. Za a ba su jami'an tsaro su je su yi abin da za su yi, matuƙar dai za su yi abin nan cikin natsuwa, su nuna kuma ɓacin ransu ga gwamnati, kuma gwamnati ta kalle su ta ɗauki matakin da ake ganin ya dace. So kaka za mu iya cewa a Najeriya ana mulkin dimokuraɗiyya ne ana yaɗun sama ana barin tsaki a ƙasa. Idan na ce ana yaɗun sama, ana yin wani abu ne mai kama da kamar wasan kwaikwayo, domin ya zama wasan kwaikwayo. Al'umma yau na kwana babu wuta 24 hours, babu wutar lantarki, a al'umma babu isasshen tsaro, noma da kiwo sun taɓarɓare, ga shi kuma al'umma na fama da sha'anin ilimi, shi ma ya faɗa cikin wani yanayi. Ɗalibai musamman ɗiyan talakawa a ƙauyuka suna karatu a wasu makarantu waɗanda za mu iya cewa abubuwa ne ko a wasu ƙasashen da ba su kai ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ba suna ƙoƙarin ganin cewa sun inganta ilimi, domin ilimi shine mataki na ƙara inganta rayuwar kowane ɗan ƙasa. So gaskiya ni a nawa ra'ayi ina ganin mulkin da ake na dimokuraɗiyya a Najeriya ana dai wani mulki ne mai cike da dimokuraɗiyya mai cike da son zuciya. Idan shugaba ya kai ga madafun iko, to zai yi mulki tamkar mulki na soji. Idan na ce mulki irin na soji, zai riƙa wuƙa da nama shi yanka inda yake so ba tare da an taka mishi birki ba. Mu duba muga abin da yake faruwa a majalisa daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke cikin wani yanayi, amma za ku ga majalisa wai ta amince akan wata doka wadda da shi kanshi ɗan ƙasa ya san cewa eh to zaɓe yana da muhimmanci gare shi, ba za a jira sai an yi dokar da za ta iya bashi tilasta mishi wai ya je ya yi zaɓe ba, saboda ya san muhimmancin zaɓe. Su al'umma na kwana cikin yunwa, 'yan gudun hijira, 'yan bindiga sun wa al'ummar mu ƙawanya musamman a nan arewacin Najeriya. Su dole al'umma su ji cewa wai ba ma mulkin demokuraɗiyya ake ba, ana wani mulki ne mai cike da son zuciya. Idan muka yi duba a ko lokacin da ake zanga-zanga, al'ummar ƙasa na ta kiraye-kiraye akan cewa ina ma sojoji za su ƙwace ƙasar daga farar hula. Wadda kuma kowa ya san cewa mulkin farar hula mulki ne mai kyau, la'akari da ta nan ne ɗan ƙasa zai samu damar da har zai iya faɗin albarkacin bakin shi, 'yan adawa za su yi rawar gaban hantsi da dai sauran abubuwan waɗanda ake ganin da mulkin soja ne ba za a yi haka ba. Amma kwaɗayi irin yadda shugabannin da ke mulkin soja kamar irin na Mali, Burkina Faso da kuma makwabciya jamhuriyar Niger ya sanya al'umma su ma suna ganin cewa ina ma za a ce wai idan ungulu za ta biya buƙata zabuwa ta tahi da zaninta. Gaskiya ana ra'ayi demokuraɗiyya a Najeriya ba ta zo mana da wani abu da za mu iya cewa wai muna bugun gaba muna alfahari ba, sai dai kawai damar da aka ba mu na mu je mu yi zaɓe, mu zaɓi shugabanni daga baya za su fi ƙarfinmu su yi muna mulki mai cike da mulkin danniya kamar ba mu samu 'yanci ba.
Na gode, shine ra'ayina. Sunana Abubakar Sani Dambuwa, ɗan jarida daga nan jihar Sokoto.